Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kasancewar yanzu abin da ya fi damun kowa shine yaya za mu sama wa ‘ya'yanmu kyakkyawar tarbiyya, yaya za mu zama ‘ya'yanmu su zama masu nagarta a aƙidarsu, su zama masu nagarta a ibadarsu, su zama masu nagarta a mu'amalarsu, su zama masu nagarta a halayensu, domin mu da muka haife su mu ci moriyarsu, su da aka haife su su ci moriyar kansu, sannan al'ummar da suke rayuwa a cikinta ta yi alfahari da su saboda nagartarsu da kirkinsu, darajarsu da mutuncinsu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewa ta kan iyaye, uwa da uba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, dukkan abin haihuwa, namiji ne ko mace, yuladu alal fitra, ana haihuwarsa akan aƙida ta musulunci, ana haihuwarsa tatacce, wankakke, tsaftatacce, nagartacce. Fa abawahu, babansa da babarsa. Kun ga a nan ba a ɗora wa mutum ɗaya ba, fa abawahu biyun, babansa da babarsa, yuhawwidanihi, su suke mai da shi mai aƙida irin ta Yahudu. Ashe Yahudanci ba jini ba ne, Yahudanci ba ƙabila ba ne, Yahudanci ba yare ba ne, Yahudanci aiki ne. Isa Annabi ya ce yuhawwidanihi, sai su mai da shi ba Yahudi. Ya kamata mu san meye ba Yahudi, kuma ya ake iyaye su mayar da ɗansu ba Yahudi. Au yunassiranihi, ko su mai da shi ba Nasare. Ashe Nasaranci ba yare ba ne, ba ƙabila ba ce, ba gurin zama ba ne, aiki ne da aƙida. Shi yasa Annabi ya jingina ma uwa da uba cewa suna iya mai da ɗansu ba Nasare. To menene Nasaranci da iyaye suke iya tarbiyyantar da ɗansu, su ɗora ɗansu a kan wata tarbiyya da a ƙarshe zai zama nasara? Au yumajjisanihi, ko su mai da shi ba maguje. Menene maguzanci? Ya aka yi aka jingina ma iyaye cewa suna iya sakaci ɗansu ya zama ba maguje? Shin ana nufin ya fita daga addinin Musulunci ya koma Yahudanci? Ko ana nufin ya fita daga addinin Musulunci ya koma Nasara? Ko ana nufin ya fita daga Musulunci ya koma bamaguje? Abin da ake a gidansu, abin da yaro yake koyi da shi abu huɗu ne. Yakan koyi aƙida irin ta gidansu, yakan koyi ibada irin ta gidansu, yakan koyi mu'amala irin ta gidansu, kuma yakan koyi halaye da ɗabi'a irin ta gidansu. So in aka yi sa'a ko aka yi rashin sa'a ya dangana ga me aka yi. Idan uwa da uba, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman auren ƴarka, ka yadda da addininsa, ka yadda da halayensa, ce ka yarda, dole ka yarda da addini. Na farko ma musulmi ne, in musulmin ne a wace ɗariƙa yake ko a wace ƙungiya yake, wace irin aƙida yake ɗauke da ita, meye tunaninsa, yaya fahimtarsa take, wace mazhaba yake bi, ya yake rayuwarsa, mai tsaurin ra'ayi ne ko mai sassaucin ra'ayi ne ko mai matsakaicin ra'ayi ne, mai madaidaicin ra'ayi ne.
Duk wannan so ake uba ya bincika, domin irin wanda ka ba wa ‘yarka irinsa za ta koma. Sai ce wa khuluquhu. Me yasa ya bambanta halayen mutum da addininsa? Tare da cewa addinin mutum yana da alaƙa da halinsa, halinsa yana da alaƙa da addininsa, amma Annabi sai ya bambanta su. Yace man taradawna dinahu wa khuluquhu, wanda kuka yadda da addininsa da halinsa. Wannan ɓangaren miji kenan. Ɓangaren mata kuma sai ce tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Masu neman aure abu huɗu suke dubawa. Ko dai a duba kyanta, Allah ya bata kyan halitta, ko a duba kuɗinta, mai kuɗi ce ko ‘yan mai kuɗi ce, ko kuma a duba darajarta, ‘yan wane ce, jikan wane, tattaɓa kunnen wane ce, ta fito daga gidan sarauta ko gidan mulki ko gidan ilimi ko gidan kuɗi, ko kuma a duba addininta, tana da tarbiyya, tana da addini, an tarbiyyantar da ita, an ilmantar da ita, an hore ta, an rene ta, an horas da ita akan addini. Sai Annabi ya ce alaika bi zati din, fadfar bi zati din, taribat yaminuk. Ka ɗau mai addini, in baka yi haka ba hannunka zai tumanya, zai tumurmusa a cikin ƙasa, zai burbuɗa a cikin ƙasa. Duk wanda aka tumurmusa shi, aka buɗuɗɗuka shi a cikin ƙasa, shi ma ya san abin da ake nufi. To da haka kenan kaga Annabi ya zaɓo wa miji mata, ya zaɓo wa mata miji ta hanyar bawa iyaye shawaran wanda za su ba ‘yarsu, ta hanyar bawa mai neman aure shawara irin matar da zai aura. To daga nan ake fara ginin tarbiyya. Domin gidan da za a ba da tarbiyya ana so ya zama akwai abu uku. Na farko albi'a as-saliha, sannan na biyu almanhaj almunasib, sannan almurabbi as-salih. Na farko a samu bi'a, yanayin da kuke zaune, da unguwar, da garin, da lungun, ana kwatanta kirki. Domin ko ka ba ɗanka abu a cikin gida, in ba irinsa ake a waje ba, yana fitowa waje, to zai gamu da matsala. Da haka aka ce shari'u, mujtama, suq, masjid, bait. Inda mutum ya fi zirga-zirga yau da gobe, waɗannan gurare ne guda biyar. Na farko gida, na biyu makaranta, na uku kasuwa, na huɗu kan titi inda ake kai a komo, inda jama'a take taruwa ake ta zirga-zirga. Sannan kuma ma'aikata inda mutum zai je aiki ko ya je ya sana'a. Dukkan halayenmu a nan muke kwafarsu, a nan muke yin su, a nan muke aikata su. Don haka ana buƙatan wannan. Sannan kuma a samu almanhaj almunasib, a samu tsari da ya dace. Ku zauna kai da matarka. Allah ya ba mu amana na ‘ya mace, ko ya ba mu amana na ɗa namiji, yaya ya kamata mu yi masa tarbiyya? Menene haƙƙin da ake so mace ta yi nata, namiji ya yi nasa don a samu ɗa mai nagarta? Domin ɗa mai nagarta zama alkhairi ga iyayensa, yakan zama alkhairi ga kansa, yakan zama alkhairi ga addininsa, kuma yakan zama alkhairi ga wato al'ummarsa da yake rayuwa a cikinta. Da haka ko mutuwa kai, idan ka bar ɗa na gari, ka bar jari, ka bar account wanda za a dinga, sai dai ka ta jin alert a lahira. Domin ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, ko ka bar ɗa mai nagarta yana maka addu'a. Addu'an nan da ɗanka zai dinga ma, rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ghafirli wal walidai. Addu'an nan da yake Allah ka yafe min, ka yafe wa iyayena, ya sadaka jariya, ya ce da sunanka, ya biya maka bashi, ya gyara kurakuran da kai, ya ci gaba da sada zumunta gare ka, wato ‘yan uwanka da danginka da abokanka na arziki ko ƙawayenki na arziki. Saboda ashe wanda ya tsaya ya ma ɗa tarbiyya mai kyau, ya gina jari, Ya gina alkhairi wanda zai ci gaba da binsa ko bayan mutuwarsa. Haka waɗannan su ne asasi na samun tarbiyya da ɗa na gari. Malamai sun ce abin da ake so a gyara wa ɗan adam ko a saita masa abu uku ne: a tarbiyya ar-ruhiyya, a tarbiyya al-aqaliyya, a tarbiyya al-jasadiyya. A yi ƙoƙari a saita ruhin mutum, a yi ƙoƙari a saita ƙwaƙwalwa da hankalin mutum, a yi ƙoƙari a saita gangar jikinsa ya zamo cikin ƙoshin lafiya, ya zamo cikin walwala ta rayuwa da kuma lafiya, ƙosasshe mai lafiya. Waɗannan abubuwa guda uku, aljasad wal ruh wal aqal, a saita waɗannan, a daidaita su. Sannan yadda ake tarbiyyan, za a iya samun ɗan adam a hali uku: ko inma'i, ko wiƙa'i, ko ilaji. A tarbiyya al-wiƙa'iyya, an hango matsaloli za su iya faɗa ma yaro ko yarinya, a ɗauki matakai na kare da katange da ganuwa daga waɗannan matsaloli kada su iso cikin rayuwar wannan yaron su ɓata masa, su gurɓata masa rayuwa ko wannan yarinyar. A tarbiyya al'inma'iyya, ka sa'a ɗanka ko ‘yarka tana da nagarta, to ya za a yi wannan nagartar ta ɗore? Domin an sha ganin mai nagarta ya dawo ba shi da nagarta, kuma an sha ganin mara nagarta ya dawo mai nagarta. To ya ake yi mai nagarta ya taɓarɓare, ya susuce, ya salance, ya dawo mara tarbiyya? Kuma ya ake mai tarbiyya ɗin, wato shi mara tarbiyya ya koma mai tarbiyya, mai tarbiyya ya koma mara tarbiyya? Wane sakaci ake yi nagartacce ya lalace? Kuma wane irin yaƙi ake yi lalatacce ya dawo mai nagarta? Haka shine at-tarbiyya al-inma'iyya, min al-inma, annama, a ƙara mutum, a ƙara bashi tarbiyya, a ƙara tsare wannan tarbiyyar yadda zai zama nagartar ta ɗore har zuwa lokacin da zai yi hankali, ya gane me zai cuce shi ya bar shi, me zai amfane shi ya yi shi. Sannan akwai at-tarbiyya al-wiqa'iyya, al-wiqa, a tsare mutum kada ya faɗa cikin halaka. Inma'iyya, a ci gaba da renon imaninsa da renon tarbiyyarsa da renon halayensa da mu'amalarsa, ana ƙarawa, yana ƙara ci gaba. Akwai kuma al'ilajiya, yaronka ko yarinyarka ya riga ya taɓarɓare ko ta taɓarɓare, ta ɗauko wasu halaye da wasu ɗabi'o'i marasa kyau, kuma ɗabi'o'in nan marasa kyau sun zame mata jiki ko sun zame masa jiki, ya riga ya saba da wannan ɗabi'ar. To wane yaƙi za ka yi cikin hikima da azanci da dabara da nuna ƙauna da tausayi da jan hankali da faɗakarwa da wa'azanci da nusantarwa, haka ja hankalin yaro ya dawo cikin hankalinsa, ya gyaru, ya bar wannan abin da yake aikata wanda yake mara kyau. To dole wannan da ilaj da wiƙa da kuma nama, annama, wannan tarbiyya guda uku, al'inma'iyya wal ilajiyya wiƙa'iyya. Can kana da nagartaccen ɗa, nagartacciyar ‘ya, ya za su ɗore akan tafarkin kan can? Kuma ka hango matsala tana faruwa a gidanka ko a maƙotanka ko a kasuwa ko a kan titi, ba ka son wacce matsala ta yi naso ta shigo maka cikin gida ta tarar da ‘ya'yanka. Ya za ka yi ka tsare ‘ya'yan daga wannan hatsarin, ko ba tare da ka takura su ko ka matsa su ko ka matsa kanka ba? Can kuma an riga an taɓarɓare, an lalace ɗin, abin yana damunka, to kuma dole ka tsaya kai nazari ka ga wace hanya za ka bi wannan ɗabi'a da ‘yarka ta ɗauko ko wannan hali da ɗanka ya ɗauko, ya za ka yi ka raba shi da wannan halin, wani hanyoyi ake bi? Wannan su ne abubuwa da za mu tattauna guda tara waɗanda malaman tarbiyya suka yi ittifaƙi cewa in ɗan adam ya samu saiti akan waɗannan abubuwa, guda tara kuma aka tarbiyyantar da su a kai, za a ci moriyarsa, shi ma zai ci moriyar kansa, za a amfane shi, shi ma zai amfane sa. Kuma waɗannan abubuwa guda tara ba sai ko ake na biyu ko an gama na biyu ake na uku. Duka abubuwa guda tara kana rubuce da su, kana kallon su, sai ka ga ta ina matsala za ta shigo, sai kai ƙoƙarin ka toshe. Da haka za mu ɗauki ɗaya cikin waɗannan abubuwa guda tara, shine albina'ul aqdi, albina al-imani, bina'ut tauhid. Ya za mu gina ma 'ya'yanmu imani? Ya za mu cusa wa 'ya'yanmu imani? Ya za mu gina wa 'ya'yanmu aƙida ingantacciya? Kuma ya za mu gina wa 'ya'yanmu tauhidi? Wannan shine matakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, musamman muka ɗauki kissa guda biyu, kissa Abdullahi ɗan Abbas da kissa bin Jabal. Dukkaninsu tafiya ta haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk akan jaki, kuma kowanne yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya sa shi a gaba ko ya sa shi a baya. Shi ma kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin yuqalu lahu Ufair. Na kasance annabi ya goyo ni akan jaki, sunan jakin ma Ufairu. Sai annabi ya ce min, ya Mu'az, atadari ma haqqul lahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah? Domin abin ya zauna masa a rai, ya zauna masa a zuciya, wanda wannan usulubi ne tarbiyya, ka dinga ma yaro tambaya, kai ka san kaza? Ka san bai sani din ba, amma tambayarsa da sigar ya sani zai ga abin da bai sani ba, to in an koya masa shi zai riƙe shi da kyau. Da haka sai annabi sai ce, atadari ma haqqul lahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah? Wannan tambaya ce mai girma, tambaya ce mai nauyi, tambaya ce babba, amma annabi ya ma yaro ita. Me hikimar yi ma yaro wannan tambaya? Saboda in an koya masa amsarta, ta zauna masa a rai, ya riƙe ta da kyau, ya ilmantu da ita, ya aiki da ita, ya ƙudire ta, kuma shi ma ya yaɗa ta. Da haka sai Mu'azu ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan amsa ta Mu'azu duk da ba amsa ba ce, amma kuma ta nuna akwai hankali a ciki, akwai kuma tarbiyya a ciki. Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Dalili saboda shari'a ce, hukunce-hukuncen shari'a ne. Akwai inda za a tambayi annabi ka ji an ce Allahu a'lam, akwai inda za ka ji an ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Idan abu shari'a ne sai ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Idan abu gaibu ne sai ka ce Allahu a'lam. Kaga nan yake hukunci ne wannan shari'a, a tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah. Kaga sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzon Allah ya ce sai da ya mun haka har sau uku domin abin ya zauna. Ya saka ya Mu'az, sai ce labbaika wa sa'adaika rasulullah. Na amsa, na kuma amsawa. Na biyar da arziki, ma'ana ya ji daɗin wannan ta. Sai ya ce fa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Fa haqqullahi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Kalas. Yace wannan wato saƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Mu'az, da kuma muka duba wancan saƙo, haƙƙin Allah akan bayi su kaɗaita Allah da bauta, kada su haɗa shi da abokin tarayya. Haƙƙin bayi a wajen Allah ba zai azaba ba ga wanda ya mutu baya shirka, ko azaba ta dindindin ko kuma azaba ta farkon kari. Ma'ana ko ya shiga wuta mutum inda yana da tauhidi ko ƙwayar zarra yake da imani zai fita daga wuta. Ko kuma kwata-kwata ba zai shiga wutar ba, ko in ya shiga ba zai dawwama ba. Ma'ana ba za a yi masa azaba kwata-kwata ba, ko ba za a yi masa azaba ta dindindin ba. Har ya ji daɗin wannan ya ce, afala ubashirun nas, to in je in Ilmantar da mutane wannan falala da wannan garaɓasa, sai ce la tubashshirhum fayattakilu. Kakka gaya musu wannan sai su dogara da wannan. Ma'ana wanda bai samu tarbiyya ba, bai samu ilimi ba, sai ɗauka iya wannan ne kaɗai haƙƙin musulunci, sai watsar da ragowar. Shine a lokacin rasuwar Mu'az fa akhbara bizalika ta'assuban. Sai ya ce ya faɗi wannan, ya sanar da mutane saboda gudun laifi, kada ya mutu da wani ilimi wanda aka gaya masa bai sanar da al'umma ba. Shi ma Abdullahi ɗan Abbas irin wannan ne ya ce, ya gulam, inni u'allimuka kalimat, inni u'allimuka kalimat. Da za mu cusa ma 'ya'yanmu irin waɗannan kalmomi da annabi ya koya ma Abdullahi ɗan Abbas, mu kanmu muna buƙatar wannan, domin tarbiyya ce ta imani da Allah, tarbiyya ce ta imani da ƙaddara. Irin mutum ya samu wannan tarbiyyar, ya samu wannan aƙidar, ya samu aka gina shi akan wannan, abubuwa da yawa da suke damun mu, abubuwa da yawa da suke tayar mana da hankali, abubuwa da yawa da suke firgita mu, su razana mu, su kaɗa mu, su tsorata mu, duk da mun san komai a hannun Allah yake. Ya gulam, ihfazullah yahfaz, ihfazullah tajidhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Jaffa al-qalam wa duwiyat as-suhuf. Ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi ash-shidda, wa alam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Wa alam anna as-sabra ma'a as-sabri, wa anna ma'a al-karbi, wa anna ma'al usri yusra. Idan muka ɗauki waɗannan jimloli kusan guda 10 muka bi su daki-daki, za mu ga a waɗannan kalmomi da waɗannan hadisi annabi ya gina Abdullahi ɗan Abbas. Mu duba rayuwarsa, mu duba tarbiyyarsa, mu duba iliminsa, mu duba zuriyarsa, mu duba abin da ya bari na alkhairi a duniya. Da waɗannan kalmomi annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan yaro tarbiyya. Sannan muka kalli hadisin Amru bin Salama wanda yake cin abinci yaro, annabi ya ce, ya gulam, sammillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Tarbiyya ce. Ya kai yaro, ka ci da hannun dama. Ya kai yaro, ka yi bismillah. Ya kai yaro, ka ci gabanka. Idan aka gina mutum akan farawa da bismillah har a wajen abinci, aiki za ka yi, fara da bismillah, karatu za ka yi, ka fara da bismillah, siyasa za ka shiga, ka fara da bismillah, aure za ka yi, duk rayuwarka ka fara ta samillah fi aqidatik, samillah fi ibadatik, samillah fi akhlaqik, samillah fi siyasatik, samillah fi kulli shay'in samillah. Ya gulam, samillah wa kul biyaminik. A ‘yan dama, dama rayuwar musulunci a dama ake yin ta, littafin dama, rubutun dama, aikin dama. Wa kana yu'jibuhu tayammunu fi kulli shay. Annabi saboda ya dukkan ayoyin Qur'ani zaka ga ana cewa mutanen kirki a lahira littafin su zai fito ta dama. Da haka sai ya ce komai annabi yana so dinga dama. Kowane zai sa sai ya fara sa kafar dama, in riga zai sa ya fara sa hannun dama, in takalmi zai sa ya fara sa kafar dama, kai ko kai zai tsefe sai ya fara tsefe ɓangaren dama sannan ya dawo ya tsefe ɓangaren hagu. In wankewa zai ya fara wanke dama sannan ya dawo wanke hagu. Haka alwala, abin da biyu, hannu biyu, kafa biyu, to sai an fara wanke na dama sannan a wanke na hagu. Fuska ma sai an fara wanke ɓangaren dama sannan a dawo a wanke ɓangaren hagu. Saboda komai mutum yana so ya zama Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, ma man utiya kitabahu bi yaminihi. To sai annabi ya fara mana tafiya, ka ci da dama, ka sha da dama, ka karɓa da dama, ka bayar da dama, ka yi rayuwa dama. Su ne masu gaskiya, su ne a dama, masu kirki su ne a dama, masu cika alkawari su ne a dama, masu riƙe amana su ne a dama, masu wato hali mai kyau su ne a dama, masu nagarta su ne a dama. Dama rayuwa ko ka yi ta a dama ko ka yi ta a hagu. Duk rashin kirki haguntawa ne, duk kirki damantawa ne. So da haka rayuwa ta riga ta rabu biyu, shaiɗan yana hagu, annabi Adam yana dama. Dukkan annaba sai suka biyo dama, duk shaiɗanu da maridai sai suka biyo ɓangaren hagu. Da haka sai ya zama an riga an raba fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Da haka yu'jibuhu tayammunu fi kulli shay. Da haka tsarin rayuwa mai kyau shine a damun tata. Shi yasa ce wa kul bi yaminik, sai ce wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Da muka koma hadisin Abdullahi ɗan Abbas, za mu ga ya ce masa ihfazullah yahfazka. Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah a cikin aƙidarka, ka kiyaye Allah a cikin ibadarka, ka kiyaye Allah a cikin mu'amalarka, ka kiyaye Allah a cikin halayenka, ka kiyaye Allah cikin rububiyarsa, shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Ka kiyaye Allah a cikin uluhiyarsa, shi kaɗai cancanci bauta, kakka haɗa shi, ka kiyaye kakka haɗa shi da abokin tarayya. Ka kiyaye Allah a cikin asma'ihi wa sifatihi, kada ka siffanta Allah da siffar mutane, ka kuma ka siffanta mutane da siffar Allah. Allah daban, halittarsa daban. Allah shi ya ƙirƙiri komai daga babu, komai Allah ne ya samar da shi. Saboda haka daga Allah sai halittarsa, daga halitta sai Allah da ya yi su, babu na uku, babu kuma na huɗu, babu kuma ɗaya. Allah shi ɗaya ne ya halicci halittu. Da haka Allah da halittarsa, halittu da Allah da ya yi su. Halittun ba su ne Allah ba, Allah ba shi ne halittar ba. Saboda haka Allah shi ya ƙirƙiri halitta daga babu, shi yake mallakar su, shi yake gudanar da su, kuma shi kaɗai ya cancanci bauta, kuma shi ya cancanta a kira shi da sunayensa, a siffanta shi da siffofinsa wanda ya faɗa a cikin Alƙur'ani da wanda suka inganta manzon Allah ya faɗa ingantattun hadisai. Sarkin ne haka yake Allah cikin abin da ya saka. Duk abin da Allah ya saka ganka kana yi, ka kiyaye Allah. Ka kiyaye Allah cikin abin da ya hana ka. Duk abin da Allah ya hana ka, kai ya same ka kana yi. Ka kiyaye Allah cikin in ya baka, ka kiyaye shi kai godiya. Ka kiyaye Allah in ya jarabce ka kai haƙuri, kuma ka kiyaye Allah in ka yi ba daidai ba ka nemi gafararsa. Wahfazu aymanakum, ka kiyaye rantsuwarka. Wallazina hum li furujihim hafizun, wanda suke kiyaye farjinsu. Wallazina ala salawatihim yuhafizun, wanda suke kiyaye sallarsu. Wal hafizatu lil ghaibi wal hafizuna li hududillah, masu kiyaye iyakokin Allah. Da haka idan ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, ka tsara alaƙarka da Allah, ka kyautata alaƙarka da Allah, ka bi Allah, ka kyautata wa Allah zato. In ya ce a yi, ka shiga cikin masu yi. In ya ce a bari, ka zama cikin masu bari. In ya baka kai godiya, in ya hana ka kai haƙuri, in kai saƙo ka tuba. To ka kiyaye Allah kenan. Yahfazka, sai Allah ya kiyaye ka. In Allah ya tashi kiyaye ka, kiyayewa huɗu zai ma. Ya kiyaye ka ga barin gurɓacewar tarbiyya da lalacewarta. Ya kiyaye maka imaninka, ba za ka yi ridda ba. Ya kiyaye maka sunnarka, ba za ka koma ɗan bid'a ba. Ya kiyaye maka tarbiyyarka, ba za ta gurɓata ba. Ya kiyaye maka imaninka, ba za ka zama kafiri ba. Sannan ya kiyaye abin ka ci gaba da rayuwa a sannan ya kiyaye maka wannan a lokacin mutuwa ka mutu da imani. Sannan ya kiyaye ka a tambayar kabari, ya kiyaye ka a wajen tashi, ya kiyaye ka a wajen sikeli, ya kiyaye ka wajen hawa sira'i. Saboda haka haka tafi aljanna duk a cikin kiwon Allah. Da haka ya fazka. Ihfazillah tajidhu tujahaka. In ka kiyaye Allah, Allah kusa da kai. Ma'iyya khassa, ma'iyya amma, ma'iyya khassatul khassa. Allah sai zama yana tare da kai kamar yadda yake tare da kowa, ma'iyya amma, da iliminsa, da saninsa, da halin da kake ciki, da taimako da sauransu.
Ko kuma Allah ya baka ma'iyya khassa, ya zama inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Wannan wata ma'iyya ce khassa, innani ma'akuma. Allah ya dinga baka kiwo, yana baka kariya. Da ka roƙe shi sai ya baka, da ka nemi kiyaye sai ya kiyaye ka, da ka nemi tsari sai ya tsare ka, da ka nemi buƙata sai ya baka. Iza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo to ka gaya wa Allah, Allah ba mu kaza. Annabi Ayyuba da ya samu ciwo sai ya ce anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Me ya faru? Fastajabna lahu. Da kifi ya haɗiye Yunus alayhi salam, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalim, fastajabna lahu. Da Yahaya ya rasa ɗa, ya gaya wa Allah ba shi da ɗa, Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahaya. Saboda duk abin da ya dame ka gaya wa Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah daga falalarsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda kada mu kyautata Allah zato yana ganin mu, yana jin mu, ya san mu, yana da abin, ba shi da rowa, mun ga ya ba wani, in bai ba mu ba mai iya ba mu. Sannan ko mun san yana da kirki, yana da tausayi, yana da kyauta. Sahaul laili wan nahar. Kyautar duk da muke gani a duniya Allah ne ya ba da ita. Saboda haka mu kyautata zato, mu roƙi Allah, mu kankan da kai, mu yi tawassali, mu masa kirari, mu gaya masa buƙatar mu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Kada mu roƙi kowa, kada mu haɗa kowa da Allah wajen roƙo. Roƙon da yake na ibada kan mu kowa sai Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako da agaji. Kan mu nemi agajin kowa, kan mu nemi taimakon kowa sai Allah. Dama mun nanata a Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai mu tsaya a nan. Da isti'ana da ibada mu yi ta ga Allah shi kaɗai. Taimako ne, agaji ne, tsari ne, kariya ne. A'udhu billah, kana neman tsari. Asta'inu billah, kana neman taimakon Allah da kariyarsa da agajinsa. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Saboda mu nemi taimakon Allah a cikin duk abin da yake ba a iya neman taimakon kowa a gurin sai Allah. Ba sauran taimako irin na yau da gobe na mu'amala ba, na aƙida, na ibada, wanda mun san ba mai yi sai Allah. To irin wannan kan mu kira wani Allah, mu kira Allah domin mu samu taimakonsa a koda wani lokaci, a kowane yanayi, a halinmu na duniya da halinmu na lahira, kafin mu fara da muna tsakayi da mun gama, tun mu nemi taimakon Allah. Wa'alam annal ummata, kashina inda duk duniyan ana da ɗan adam sama da biliyan 7 a duniya. Duk a ce inda kaga ana mitin da duk makaman da ake kerawa da dukkan tsaron da ake kawa, duk dan kai ake yi. Kai kaɗai ake so a cuta ma, kai kaɗai ake so a wulaƙanta, kai kaɗai ake so a tozarta. Duk makirce-makircen duniyar nan kai kaɗai ake wa. Shine wa alam annal ummata law ijtama'at, duk a ce an taru ne gabaki ɗaya, ala an yadurruk, cewa kai kaɗai ake so a cuta. Duk duniyan nan an taru kai kaɗai ake so a cuta. To lan yadurruka, ba wanda ya isa ya cuce ka, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da dama Allah ya riga rubuta zai same ka. Saboda haka kada ka ji tsoron komai, kada ka tsorata da komai, abin da ka sa gaba kai ta yi, abin da Allah ya rubuta shine zai same ka. Ba wani ɗan adam da ya isa ya cutar da kai idan Allah, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Yace haka nan da al'umma za ta haɗu akan dukkan mitin ɗin da ake yi, duk shirye-shiryen da ake yi a amfane ka, a ɗaukaka ka, a martaba ka, a baka award, a baka waye, idan Allah ba shi ne ya maka wannan mutuncin ba, ba shi ya sa maka wannan rigar darajan ba, duk duniyar nan an haɗu a sa maka rigar daraja wacce Allah bai sa maka ba, ba za ka taɓa yin daraja ba, ba za ka taɓa yin mutunci ba, ba za ka taɓa yin girma ba in ba Allah ne ya girmama ka ba. In kuma Allah ya girmama ka, in duk duniyar nan sukanka ake, zaginka ake, ƙage ake ma, sharri ake ma, ɓata ma suna ake yi, duka duk duniya aikinsu kenan. To wannan ba zai rage maka komai a wajen Allah. Yadda kake a wajen Allah shi komai muhimmanci, ba a wajen mutane ba. Sannan ya ce masa, duk wannan fa yaro ake gayawa a tarbiyyantar da shi.
Ya ce masa, ka sani duk abin da zai same ka ba zai kauce maka ba, duk abin da zai kauce maka ba zai same ka. Yace kuma ta'arraf ila Allah fi raha. In kana cikin yalwa ta kuɗi, kana da muƙami na siyasa ko muƙami na aikin post, ko kana da muƙami na, ko kana da kuɗi ko ilimi, ka samu dama dai kai ne akan kujerar, to kai wa Allah aiki da ita, ka taimaka al'umma da ita, kai wa talakawa aiki, kai aikin kirki. Ya arifka fi shidda. Idan ka shiga wahala, ka shiga matsala, ka shiga tashin hankali, wancan abin da kai wa Allah lokacin da ya maka daraja, to lokacin da abu ya fi ƙarfinka sai Allah ya taimake ka. Amma an baka kujera da muƙami, ka manta ma, ka yi tashar holiyarka, ka samu muƙami ko na siyasa ko na ilimi ko wata kujera ko wani muƙami ko wani matsayi, kawai kana ji sai ka an ce ka yi ritaya, ko tenuwa ka ta ƙare, ko an kada kai a zaɓe, ko an cire ka, ko an shikenan. Wannan damar da aka baka baka yi amfani da ita ba, ta ƙare, sai ga mutum yana ta nadama. Shi yasa ta'arraf ila Allah fi raha. Ar-raha a nan zai iya zama raha na muƙami, raha na kuɗi, raha na wata kujera, raha na wani dama, raha na wani alfarma. To fi raha ta'arraf ila Allah, kai amfani ka kusanci Allah, ka tuna da Allah, saboda mafi yawa mutane suka yi arziki, suka yi kuɗi, suka yi manyan muƙami, mantawa suke da Allah. To kai a cikin yalwar da jin daɗin, to kakka manta da Allah. To lokacin da duniya ta juya maka baya, ‘yan tayi daɗi suka gudu, ‘yan tayi maiƙo, ‘yan tayi zaƙi, ‘yan tayi gishiri, ‘yan tayi magi, suka watse, suka tarwatse, aka gudu saboda babu abin. In kujera ce babu, in muƙami ne babu, in kuɗi ne babu. Kowa sai ainihin masoyanka na gaskiya, kowa ya gudu. To a lokacin zaka ga taimakon Allah, zaka ga agajin Allah, zaka ga riƙawar Allah. To amma sai ka yi amfani da waccan damar, kai ma ka yi abin da ya kamata, kai ma sai a yi maka abin da ya kamata a lokacin da kake buƙata. Amma idan ka manta da Allah, kai watsi da Allah, ka fara taka dokokin Allah, taka addinin Allah, matse bayin Allah, to lokacin da kai kuma ka shiga matsala sai Allah ya bakka a ciki, kai ta fidin-fidin ka kasa fitowa, ka yi dabara, ka yi wayan, ka yi azancin, ka yi amfani da ƙarfin, ka yi amfani da kuɗin, ka yi amfani da kafafen yaɗa labaran, duka ba za su tsinana maka komai ba, don ba Allah ne ya fidda kai ba. Allah kaɗai shi ke fidda mutum sai ya samu mafita. Amma idan Allah bai fidda kai ba, duk wayanka ba za ka fita ba. Saboda haka wannan gargaɗi ne ga malamai, gargaɗi ne ga masu kuɗi, gargaɗi ne ga 'yan siyasa, gargaɗi ne ga waɗanda suke da makamai, gargaɗi ne ga wanda suke da lafiya, gargaɗi ne ga wanda suke da karatu, gargaɗi ne ga wanda suke da kyau, suke da ƙuruciya, suke da damammaki. Kamar yadda ya faɗa, iktanim khamsan qabla khamsin, ka mori biyar kafin biyar ta zo. Hayataka qabla mautik, ka ci moriyar rayuwarka kafin mutuwa. Wa ginaka qabla faqrik, da wadataka kafin talaucinka. Wa sihhatika qabla maradik, da lafiyarka kafin rashin lafiya. Wa shugulaka qabla wa faragaka qabla shugulik, da lokacinka kafin rashin lokaci. Wa hayataka qabla mautik, da kuma rayuwarka kafin mutuwa. Idza asbahata fala tantazir al-masa, wa idza amsayta fala tantazir sabah. Saboda haka wannan shine tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar, ya gaya masa wasu gwalagwalan abubuwa guda uku waɗanda suke sa zuciya ta zamo cikin daɗi da farin ciki. Yace wa alam annan nasara ma'as sabari. Duk wanda kaga ya ci nasara haƙuri yayi. Sai an yi haƙuri an nemi ilimi ake zama malami. Sai an yi haƙuri an nemi kuɗi ake zama mai kuɗi. Sai an yi haƙuri an bi tsari ake cin nasara, ko a mulki ne, ko a siyasa, ko a tattalin arziki. Tsari tsari ne, sai ka yi haƙuri ka je. In kai ɗage ko kai shallake, sai kaga ka faɗo fas ƙasa, saboda baka kai ba ka jawo kanka da ƙarfi, sai Allah ya mai da kai inda ya kamata ka tsaya, sai kaga an mai da kai nan. Saboda haka rayuwa ba ta buƙatar shan kai, ba ta buƙatar tsallake, ba ta buƙatar ɗage, tana buƙatar haƙuri da bin tsari har ka kai lokacin da Allah ya kai ka. Shine ma'anan annan nasara ma'as sabari. Sai an yi haƙuri ake cin nasara. Wa annal faraja ma'al karb. Sannan buɗi yana zuwa ne bayan an shiga damuwa, an shiga baƙin ciki, an sha wahala, sai kuma kaga alheri ya biyo baya, sai kowa ya ta farin ciki da wannan alherin. Sai ce wa anna ma'al usri yusra. Ka dinga nanata wannan kalma a zuciyarka. Annan nasara ma'as sabari.
Wa annal faraja ma'al karɓi, wa anna ma'al usri yusra. Wannan fa duk a matsayin tarbiyya ake ma gulam, gulam yaro ake koya ma wannan domin ya tashi da tarbiyya mai kyau. Duk wani a cikin babin aƙida ne, a cikin babin imani ne, a cikin babi ne na wato a gina mutum tun daga zuciyarsa, ya yarda da Allah, ya imani da Allah, ya san Allah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ya san Allah, ya imani da Allah, ya gane Allah a rububiyarsa. Waye Allah? Shi ya yi halitta, shi ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Halitta ba kayan kowa ba ne, na Allah ne. Gudanar da halitta, kashewa, rayawa, bayarwa, hanawa, wani ya baki, wani ya fari, wani ya arziki, wani ya rashin arziki, wani ya muni, wani ya kyau, wani ya kiba, wani ya siranta, wani ya gajere, wani ya dogo, wani ya tsila, wani ya wada, wani ya darawada, wani ya zama buli, wani ya zama kala kaza, wani mai duk gashi nan, wani mai sakin fuska, wani mara sakin fuska, wani mai saurin fushi, wani mara saurin fushi. Duk waɗannan ɗabi'o'in da halayen, wani yana kuka, wani yana dariya, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya ɗaura, wani ya saki, wani ya warke, wani ya rashin lafiya, an haifi wani, wani ya mutu, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya shiga, wani ya tashi, wani ya faɗi, wani ya ci riba, wani ya yi asara, wani yana kuka a can, wani yana dariya a can. Lokacin da kake kuka wani dariya yake, in kana dariya wani kuka yake, in ka samu wani ya rasa, in ka rasa wani ya samu, in ka aura wani ya saka, in ka saka wani ya aura, in kai ka asibiti an sallami wani, in ka zo duniya yau wani ya fita yau, in ka shigo gari yau wani ya fita daga garin, wani yau ya arziki, wani yau zai arzikin zai kare. Duk waɗannan abubuwa su ne annabi ya gina aƙidar yaro a kai, wanda shine matakin farko. Kuma aƙida ba a gina ta da faɗa da duka, ana gina ta ne da hikima da soyayya da ƙauna, a sa mutum san Allah, ƙaunar Allah, girmama Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, bautawa Allah da ikhlasi, falalar da Allah ya tanada, wutar da Allah ya tanada don ya ji tsoronta, aljanna da aka tanada don ya sota, falalar da Allah ya masa don ya ƙaunaci Allah, nuna masa girman Allah da buwayarsa. Hatta sunayen Allah kashi uku ne. Akwai sunayen da suke nuna girman Allah da burin ƙasarsa da isarsa. Akwai sunayen da za su sa ka ƙaunaci Allah, ka so Allah. Akwai kuma wanda za ka ji kana fargaba, kana razane irin Allah ya tanada na azaba don ka kiyaye shi, ka mai da shi abin wasa, ku haɗu kuma ba ta maka kyau ba. Saboda haka irin wannan tarbiyyar da za ta zo da mahabba da khaufu daraja. Shi mahabba shine gangar jikin, shine kan. Khaufu daraja su ne fuka-fukan. Kana kwaɗayi, kana tsoro. Kakka ji tsoro kaɗai, kakkai kwaɗayi kaɗai. Duka rayuwar ma haka take, ko me ka tafi nema, ko ka samu kwaɗayi ne, ko ka samu tsoro ne. In ka hau mota ko ka hau jirgin sama, zaka ji ana cewa safe journey, ma'ana a sauka lafiya. Akwai tsoron ba a sauka lafiya ba. In makaranta ka je jarabawa, bal ake yi, ko me ake, khaufu daraja ne. In ana bal da wannan kulab da wannan kulab, kulab ɗin da kake so ai so kake ya ci, amma kuma kana tsoron ka a ci shi. Kaga khaufu daraja ne rayuwar. Haka nan wanda ya tafi makaranta, za a yi jaraba, zai ci ko ba zai ci ba, khaufu ne daraja. Dan kasuwa ya tafi kasuwa, zai ci riba ko ba zai ci, khaufu daraja. Wanda ya hau abin hawa zai sauka lafiya ba zai sauka ba, khaufu daraja. To haka ake so addini ma, kana tsoro kana kwaɗayi. Kakka sa kwaɗayi kaɗai ba tsoro, kakka sa tsoro kaɗai ba kwaɗayi. Sannan kana son Allah, wanda shine ginshiƙin tafiyar, kana girmama Allah. Da wannan ne mutum zai samu imani rasikhi. Kuma imani duk abin da Allah ya ba da labari ko annabi ya ba da labari, sai ka ji ka yadda gaskiya ne, ko ka gani ko baka gani ba. Ba sai abin da ka gani da idonka, ko abin da ka shaƙa da hancinka, ko abin da ka taɓa da hannunka, ko abin da ka ɗanɗana da bakinka, ko kuma abin da ka ji da kunnenka kaɗai ba. In dai ya tabbata Allah ya ba da labari, ko da ɗaya daga cikin biyar ɗin nan ba su gaya maka abin ba, in dai Allah ne ya faɗa, imaninka ya ce ka yarda. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Da wannan ne za a gina tarbiyyar farko. Muka waɗannan hadisai guda uku, hadisin Amr bin Salama da hadisin Abdullahi dan Abbas da kuma hadisin Mu'az bin Jabal. To za mu san wannan shine rukuni na farko, shine tarbiyya imaniya. Kowa ya ƙoƙari ya gina ɗansa akan wannan. Wannan shine kashi na farko, darasi na farko. Insha Allah za a ji ragowar abubuwa guda takwas a darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.